Littafin Na Aza Harija Ce kashi na 5. Husna ga daɗi ga kuma tana da buƙatan a canja mata style saboda ta fi ƙaunan sandan girma sosai matuƙa akan wannan hannun nasa da yake sakawa. Shi kuma Abdallah fargaba ne har yanzu take ɗaukansa, don a lokacin ma sai da ya shiru ya rasa abin da yake masa daɗi. Yana ta ƙaula ne a zuciyarsa, shin sandan girma dai sa ma yarinyar nan ne ko ko a hannu dai saka? Hannun dai ya saka, amma yanzu ya fahimci cewa Husna ba ta buƙatan wani hannun da zai sa mata ko wani abu makamancin haka ko tsotso. Ita dai yanzu abin da take da buƙata shine tana so ta ji jijiya ne kawai a ƙasanta, ma'ana kenan sandan girmansa. Haka ya haƙura ya daure ya ɗan fara zura mata sandan girman a hankali. Lokacin da ya zo sa mata sandan girman, shi kansa ya tabbatar da cewa sandan girman nasa gaskiya ya ƙara tashi sosai ba kaman da ba. Sannan kuma ya kalla ya ƙara yin kauri kuma ya ƙara ƙarfi ba kaman da ba, babu laifi. Yanzu kan yana ga kaman a ransa zai iya gamsar da yarinyar nan, ko da a ce bai gamsar da ita sosai yadda ya kamata ba, ya sa a ransa cewa da ta gamsu dai fiye da na da. Yana zura mata kuwa cikin ikon Allah sai ya kalli ta ɗan fara buɗe baki, abun da da ba ta yi. Ya kalla ta ɗan fara wani canja yanayinta, da alamun dai ta ɗan fara jin shigan abun ɗin a ƙasan nata. Haka ya zura mata wajen rabi, ya ga dai still dai tana ƙara canja kala ne akan da. Wani daɗi ne ya lulluɓe Abdallah, ya ce masha Allah. Zura mata sauran ya yi da ƙarfi wai saboda ta ji su yadda ya kamata, amma kash, ba a yi dace ba. Yadda dai take a da hakan take, bata sauya ba. Ina nufin lokacin da ya fara shiganta kenan a yanzu. Amma dai ya yi fuska ya ci gaba da ƙara danna mata sandan girmansa a ƙasanta. Ta ɗan kamar ta ɗan ƙara canja kala. Ya ci gaba da fara buga mata sandan girma, yana yi mata gwatso a hankali a hankali, gwatso yake mata. Can kuma daga bisani sai ya ci gaba da faman ƙara ƙarfin gwatson da yake mata. Ya kalla ta ɗan fara buɗe baki tana ɗan irin shishshita, alamun dai tana jin abin da yake aika mata. Ah, Abdallah, Abdallah, tana da ƙosa sosai, kuma shi ma a lokacin ɗin yana jin galan, ma'ana yana jin cajinsa. Haka haka yake dinga ci gaba da biye mata, yana ƙara buga mata sandan girma, yana mata, yana mata. Ya yi a wannan style ɗin ya kai tsawon mintuna 30 yana a wannan style ɗin kafin nan ya juya ta canja kala. Nan ma ya ɗauki tsawon minti 30 zuwa 40 yana yi. At least dai ya mata style ya kai kala uku zuwa huɗu, sannan kuma ya ɗauki wajen awa 2 ko awa 1 da minti 40 da wani abu yana abu ɗaya. A lokacin kuma ya kawo gejin da ya kamata ya kawo, don already ya riga ya kawo ruwa. Don ya kawo ruwa ma na farko bai yadda ya kamata ba, ya ƙara sakewa sai da ya kawo na biyu sosai yadda ya kamata kafin nan ya fara ɗan ƙoƙarin ɗaga ta. Ta ce, Abdallah, akwai saura kaɗan fa. Ya ce eh to, ni kan dai ai na zo geji na, kuma kin san daga haka ba abin da zan iya ƙarawa. Haka ya faɗi a gefe rigijib kamar wani wanda ya sumance. Ba suma ya yi ba, kawai ya yi lakwai ne yana mai da lumfashi. Ita kuma ta dai jikan tana da buƙatansa, amma sai dai bai ƙarisa na baya ba, amma dai ya kai biyu da ɗan kaɗan a kan jarabanta da take ji na baya lokacin da ya fara mu'amala da ita a matsayin matarsa. Ta yi bugun duniyar nan, ta yi juyin duniyar nan akan Abdallah ya dawo ya ci gaba da abin da yake, amma ya ce mata gaskiya ba zai yiwu ba, ki yi haƙuri sai dai ko zuwa irin dab asuban nan in ya so kafin nan na ɗan samu ɗan hutu, in ya so wataƙila in dawo gare ki. Ta ce Abdallah, ka min alƙawari? Eh to, gaskiya ba dai alƙawari na yi miki ba, kawai dai ki yi haƙuri zuwa wannan lokacin ɗin. Ta yi shiru ta kasa yin magana, kawai ita kaɗai ta san me take ji, saboda Abdallah Ita a nata ganin ɗin babu wani ƙoƙarin da yake yi mata, ba wani ƙoƙarin da yake mata. Ita kawai ta fi gane kawai ya yi mata abin da take da buƙata. Wannan kenan. A haka har bacci ta ɗauki Abdallah. Ita kuma Husna tana nan idon ta biyu ƙyar, ta kasa yin bacci. Abdallah bacci mai nauyi ne ya ɗauke sa, don tana ta masa magana ma, amma shi ko a jikinsa, don bai ma san cewa tana yi ba. Har ma ya zamana ta ɗan sa hannunta a cikin mayafi ta kama sandan girmansa. Shi bai ma san cewa tana yi ba, saboda ba ƙaramin gajiya ya yi ba. Ya galabaita ne sosai. Shi ya san me ya ji wannan bacci mai nauyi ya ɗauke sa. Haka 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 ta wasa da sandan girmansa, tana wasa da sandan girmansa yadda take so. Ta tsotsa. A cikin bacci Abdallah ya ji ana tsotson sandan girmansa. To da yake abun ɗin na masa daɗi, shi ya sa ma bai samu damar farkawa ba. Kawai ji yake yi kamar mafarki ne, ba wai da gaske ba. A haka haka har ta gaji ta bar shi, ita ma ta koma gefe ta kwanta abunta. Wannan kenan. Misalin ƙarfe 4 na asuba Husna ta farka, saboda baccin nata ma ba wani baccin girki ba ne ya ɗauke ta, don tana baccin ɗin ne sama-sama. Shi yasa ma yanzu ta samu ta farka saboda ta ci gaba da abun da take yi, ma'ana su ci gaba daga inda suka tsaya. Wannan kenan. Abdallah, Abdallah, magana biyu na uku Abdallah ya motsi ya tashi. Ta ce, Abdallah, ka ce da asuba za ka ci gaba, kuma na kalli ƙarfe 4 har yanzu kuma ka yi shiru. Ya ce, ok, to ba damuwa. Tashi ya yi ba don ya so ba, don dai kawai ya yi mata abin da take da buƙata. Nan ma romantic ɗinta ya ɗan soma yadda ya kamata, ta ɗan ɗauki haske, ma'ana ta ɗau hanya. Sha'awar nata ya ɗan motsa ya tashi. Nan ma sai da ya samu ya yi mata abun da take da buƙata. Tun misalin ƙarfe 4:11 ya fara shiganta, ya shige ta sosai yadda ya kamata har misalin ƙarfe 5:08 kafin nan ya samu ya ɗan kawo, ya ce, to ina son tafi sallan asuba, kada in makara. Ta ce, Abdallah, kaɗan ƙara kaɗan. Gaskiya ki haƙuri kawai. Iya abin da ya kamata na yi miki kenan. Ba don ta so ba haka ta haƙura ta bar sa. Toilet Abdallah ya faɗa, ya je ya yi wanka, sannan kuma ya yi wankan tsarki, ya yi alwala, ya fito ya wuce masallaci. Bai dawo ba sai misalin ƙarfe 7:30. Yana zuwa ya sake yin wani wankan ɗin. Breakfast ya yi, ya sallame ta akan zai wuce ofis. Wannan kenan. Yana zuwa ofis, a hanya ma abokinsa Lukman ya soma kiran wayansa. Bugu ɗaya biyu Abdallah ya ɗauka. Hello abokina, ya kake? Lafiya ƙalau fa, ya aiki, ya madam kuma? Kai, madam tana nan ƙalau fa, ba komai. Bayan sun gama waya ya ce masa, eh, ina zuwa yanzu haka ma ina hanyar ofis. Sai kuma Abdallah ya tuno ai ya fita ma bai sallami Husna ba. Kiran layin ta yayi a video call. Yana kira kuwa kira ɗaya biyu kamar tana jira ya kira, kawai ta ɗauka. Hello Abdallah, ya kake? Da fatan an tashi lafiya, ya kuma girkinka? Don Allah ki haƙuri. Wallahi na gaya miki ina ta faman so na kira ki. Ina ta faman so in zo wajenki wallahi domin na sallame ki. Ina so na wuce ofis. Wallahi gaba ɗaya na gaya miki yarinyar nan ne gaba ɗaya ta canza min kaina, wallahi kaina ya ɗau caji a wajenta. Da yake akwai wani aikin da aka kawo mana ne na wani sabon kamfanin da aka buɗe. To kuma kwangilan ɗin a hannun shi, a hannuna yake. Don aikin gaba ɗaya ni ne nake bayarwa. Ba na so na yi mistake, shi saka na gaya miki. Amma da Allah Husna ki haƙuri, kin ji ko? Kin ji, da Allah ki haƙuri. Tunda kin ga yanzu na dawo gida kwanan ki ne, kuma kin ga har kwana 2. In Allah ya yarda zan ba ki kula sosai yadda ya kamata, kin ji ko? Da Allah ki haƙuri. Na san cewa za ki fahimce ni sosai fiye da yadda ma nake tsammani. Ba komai Abdallah. Ai shi dama a soyayya akwai uzuri. Haka zalika a soyayya akwai sadaukarwa. Ba komai wallahi Abdallah, ba komai. Allah ya ba da sa'a, Allah ya kiyaye. Matata, matan kirki Husna. Na gode sosai ko? Kai Abdallah, irin wannan zugi da kake min nan, To ai kin kai ne ai matsayinki ne matata, uwar 'ya'yana, iyalina. Shikenan, na gode ko? Bye bye. Wani hot kiss ta masa lafiyayye guda uku ya ce, wayyo matata, na gode sosai. Ai yau akwai casu. Ta ce to na gode sosai, sai ka dawo. Wannan kenan. Yana kashe wayarsa kuwa ya ƙarasa cikin kamfanin nasu. Yana tsayawa ya yi parking a parking space ya fito. Mai gadi ya buɗe masa mota ya ce, yallaɓai, barka da zuwa. Ya gida, ya madam, ko in ce ya iyalai, ya aiki, ya kuma jama'a? Ya ce alhamdulillah baba mai gadi, na gode sosai da wannan gaisuwan naka, na gode. Hannunsa ya sa a aljihu ya dunƙulo kuɗi kimanin ₦5,000 ya danƙa wa mai gadi ya ce, haba ni na shina ai barewa ba da gudu an ta yi rarrafe ba. Na gode sosai, damina uwar albarka, damina uwar zubar da ruwa. Abdallah sai da ya dara ya ce to baba. Ya ce to baba, na gode sosai, na gode sosai da wannan irin kirari naka baba. Ya ce a'a ba komai, ba komai ranka ya daɗe, wannan ai girman ka ne. To baba, na gode sosai, ni bari ƙarasa ofis. Wannan kenan. Abdallah yana ƙarisawa kenan sakatarensa ta ce, ai abokinka ya kai tsawon minti 30 a ofis ɗinka yana jiran ka. Waye? Lukman mana. Lukman kuma? Wallahi. To shikenan, bari ƙarisa ko? To ranka ya daɗe, a fito lafiya. Wannan kenan. Abdallah yana ƙarisa a cikin ofis ɗinsa ya kalli Lukman ya haɗa kai da gwiwa yana ta zabga uban tagumi. Ya mai sallama ya kai 10 amma ko a jikinsa bai ma san yana yi ba. Sai da ya je ya dawo shi tukunna. Ya ce, ya dai abokina? Abdallah, ina cikin damuwa Abdallah, ina cikin tashin hankali Abdallah, ina cikin masifa Abdallah. A'uzu billahi, a'uzu billahi. Masifa kuma? Masifa kamar na me kenan? To Allah ya yi mana masifa, Allah ya yi mana masifa. Abdallah, iyayena ba sun dage, iyayena sun dage wai dole sai na aure Fatima, dole sai na aure Fatima. Abdallah, wallahi ba na son ta, ba na ƙaunanta na gaya ma ko kaɗan. Ina da wadda nake so. Ni kam ina ce mun riga mun gama wannan maganar ne da kai. Ai maganar nan mun riga mun gama ta. Me yasa kake son dawo da hannun agogo baya ne? Lukman, da Allah ka yi haƙuri. Dan Allah. Me ya haka dan Allah? Sai ka ce ba namiji ba. Mace can aka ce za a yi mata auren dole. Ka gane? Shi ne tashin hankali. Amma namiji, daga yanayin mu'amalanka da ita, ka gane? In mutumin kirki ne, wallahi da kanka za ka ji kana son ta. Allah na gaya maka. Saboda shi namiji bai da wuyan tanƙwaruwa. Muddin matansa ko da baya son ta, in dai tana da diri da sura da kuma hali mai kyau da kuma ta iya tarairayan miji yadda ya kamata. Ka gane? Wallahi shi mijin da kanshi zai ji yana son ta. Ka ji ko? Dan Allah ka daina saka wannan damuwan a ranka. Ka ji abokina? To shikenan, ba damuwa in sha Allahu zan ma wanda nake so ɗin bayani akan cewa ta yi haƙuri. Idan da mai yiwuwa za ta zo a na biyu, shikenan. In kuma babu dama, ita ma ta samu wani ta yi aurenta. Shikenan abokina, haka nake so, haka nake so. You be a confidence. My bro. Dan Allah, dan Allah abokina. Shikenan, ba damuwa. In sha Allahu. In Allah ya yarda zan yi ƙoƙari domin na kalla na yaƙi zuciya na. Shikenan abokina. Ni bari in wuce ɓangare na. Ok, to ba damuwa, ni ma bari in ƙarisa abubuwan da nake yi. Dan biyo in same ka sai mu wuce ko? To shikenan, ba komai. Bayan fitar Lukman kenan, Abdallah ya dawo kan aikinsa. Ya duba abubuwan da ya kamata, wanda ya kamata ya sa hannu ya sa hannu, wanda ya kamata kuma ya ƙi sa hannu bai sa hannu ba. Sannan ya bincika abubuwan da ke tafiya da duk sauran abubuwan da za a yi. Yana cikin haka ne sakataren ta shigo da sallama a bakinta. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Barka dai. Ya dai? Eh, ranka ya daɗe. Dama wancan mutanen ne da aka yi signing contract da su. To sun zo waje kuma suna son ganin ka. Ok, wanne ne ma? Eh, na kamfanin da aka yi na wanda za a yi musu ginin makarantar nan. Ok, to shikenan, ba matsala. Ki ce musu su ƙaraso ko? Ya ce, ta ce ok, ok, thank you sir.
Fitan da kenan da ke da wuya ta same su ce musu, "Eh, ya ce ku shiga." Ok, to mun gode. Suna shiga ko bayan sun gaisa kenan suka ce, "Eh, mai girma CEO, akan maganan mu ne na gina makarantar nan wanda aka ba da naira miliyan 880 akan cewa za a ciko miliyan 120." Ok, to shikenan ba matsala. Yanzu an sa sauran kuɗin ne? Eh, an saka ga nan telan ma. Ok, to shikenan ba damuwa. Insha Allahu aikin ku ba zai wuce nan da sati 2 ban Allah yadda za a kammala shi ko? Ok, to ba damuwa. Mun gode sosai. Mun gode. To sai mun ji ka. Yauwa. Wannan kenan. Bayan sun fita kenan ya gama aikin da zai yi, ya ɗauki waya ya kira Lukman. Bugu ɗaya biyu kuwa Lukman ya ɗauka. "Hello abokina, ya ka gama ne yanzu mu wuce?" "Yauwa wallahi kaman ka san yanzu hakan ke son kira ka kenan. Dan yarinyar nan tana ta kira na na gaya maka." "Wa kenan?" "Ha, wa ka shina? Fatima mana tana ta kira na wai tana son gani na." "Ok, to ba sai mu biya ta wa wurin nata ba mun gama sai mu wuce gida ba." "Ok, to shikenan ba wani abu." Wannan kenan. Abdallah ajiye motar sai yayi suka shiga motar Lukman. Ba su zame ko ina ba sai dai gidan su Fatima. Already kafin su isa sun kira Fatima a waya. Ta fito tana jiran su. Dan ta fito kenan ba ta wuce minti 2 ba sai ga sunan sun ƙariso. Ta ce, "To bismillah kuma na ku shigo ciki." Abdallah ya ce, "A'a, da mun magana ma nan ma ai mun wuce." Ta ce, "A'a ba dan Allah ku shigo ciki mana." To shikenan ba dan sun so shiga ba kawai dai ba za so ta fahimci cewa ko akwai wani abu ne. Haka Abdallah ya ce, "To ba damuwa abokina mu shiga mana." Suna shiga a falon baƙi ta ajiye su aka kawo musu ɗan abun taɓawa, ɗan furut da ɗan drinks hakan nan da sauransu. Bayan sun taɓa kenan suke take tambayar cewa, dama daddy ne ya ce idan ka zo ka faɗa maka cewa ka gaya ma iyayenka akan a zo a yi magana saboda ana da buƙatan a kawo sadaki sannan kuma a saka sharɗin auren ɗin don saboda ya ce na maka bayanin cewa baya so auren ɗin ya wuce nan da sati ɗaya da kammala komai. Ok, to shikenan ba matsala. In Allah da idan na koma dan gaya ma Alhaji in ya so duk abin da ake ciki da ki ji ni a waya. Ok, to shikenan ba damuwa. Na gode sosai. Na gode, Allah ya kiyaye, Allah ya tsare, ba komai muka mun wuce. To shikenan sai mun yi waya. Ok, ba damuwa. Abdallah da Lukman suna tafiya a mota kenan bayan sun bar gidan su Fatima. Abdallah yake gaya wa Lukman cewa, "Abokina, yarinyar nan matan aure ce sosai matuƙa. Allah kuwa abokina, wallahi kuwa saboda yarinyar na fahimci da cewa tana da hankali sosai babu laifi son kowa ne ƙin wanda ya rasa. Wallahi abokina yarinyar nan ka aure ta da zuciya ɗaya. Ni kuwa na maka alƙawarin cewa wallahi da kanka za ka zo kana bani labarin cewa yarinyar nan dama kaza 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 da ka bar ta da ka yi asara waya mutu ya dawo. Kai abu abokina a hakan ɗin kai baka san mace ba ne wallahi kuwa ina ga yarinyar nan kai dai a sha'ani kawai. Wallahi abokina ba yi kafara ba yarinyar nan tana son ka sosai. Na san da haka sannan kuma yarinyar nan mace ce wallahi na buga a jarida duk da dai ban gama sanin ita wacce kake so ɗin ba amma na tabbata wannan Fatima ɗin ta fi matanka ta fi wanda kake so ka auren ɗin a matsayin matanka ɗin. Kai baka san ta ba ne kawai shi saka. Amma ba komai tunda yanzu labarin ta ya riga ya shafe ba da nayya ba sai na ƙara maka bayani akan ta ba. Kawai kawai a yi sha'ani kawai. To shikenan dama ni na san abin da zai wakana kenan. Wannan kenan suna tafiya haka suna isa gida sai da aka fara biyawa tukunna aka ajiye Abdallah a gidansa sannan Lukman shi ma ya wuce gida. Shigar Lukman gida ke da wuya kenan Husna ta zo da sauri ta rungume sa gamgam ta riƙe sa akan barka da dawowa mijina da fatan ka dawo gida lafiya. Ya ce lafiya ƙalau amma kin san yau ba kwanan ki ba ne ko kuma kin zo kina taɓa ni. Haba dan Allah saboda na taɓa kan ɗin shine wani abu. Eh to amma kin san ta ganki ai ba ta ji daɗi ba. Haba dan Allah Abdallah me a ciki? A'a babu ba haka ba ne. Inda a ce ba wani abu ba ne ai dan je miki ba wani abu ko ba haka ba.
Don Allah ki bari, saboda kada ta gan mu ta ce ina cin amananta. Tunda kin ga yarinyar nan ƙanwarki ce kuma tana da hankali sosai. To shikenan, na haƙura ba don na so ba. In ka ga dama ma in ka je kar ka dawo wajena. Dariya abun ya bashi ya ce, a'a to shikenan, ba komai, zan dawo ma, iya kwana 2 kawai zan yi, zan dawo. Ta ce in ka zo ma kar ka dawo. Wucewa ya yi abun sai ya ƙyale ta wajen ɗin ta da faman kumbure kumbure kamar wata baƙar kububuwa. Allah sarki, duka duka ni ma naku ɗan Bello a nan zan takata. Mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai.